So ma sa mun mutum biyu daga cikin mutum mu hau jirgi da su mu je. Za mu kai wa shugaban ƙasa wannan takarda. Za mu tashi mu masa bayani ƙangin da jihar Kano take ciki. Abin da yasa nake cewa Kano, saboda ita ce Allah ya ara mana lokaci mu mulka. Kowane gwamna yana da dama shi kuma ya je ya faɗa akan jiharsa. Amma abin da muka sani, al'ummar jihar Kano. To za mu gaya wa shugaban ƙasa, ko na tabbata yana gani, in ma baya gani zai gani. Za mu ɗauki manyan mutane, malamai, 'yan kasuwa, sarakuna, ɗalibai, civil societies da su wakilansu, domin su gani da idonsu abin da muka faɗa, abin da ya faɗa, ku dawo ku zo ku gaya wa ƙungiyoyi domin su wannan ne muku alƙawari. Kuma abin da nake so ku sani, saboda ku san da gaske muke, a jiyan bayan mun tashi daga wannan taron, ƙarfe 3 sai da na rubuta takarda akan wannan na tura shugaban ƙasa cewa al'ummar jihar Kano suna so za su turo wakilci a ƙarƙashina su gan shi su yi masa bayani. Kuma a asuban yau jirgin farko 7:30 muka tada jami'i ya tafi. Kuma yanzu magana da yake tuni ya kai acknowledgement tana. Wannan za mu jira in gobe aka ce mu zo da tawaga, za mu ɗau jirgi mu je. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna fata za ku ci gaba da nuna wannan dattako, wannan kishi da kuke ma al'umma, wannan damuwa da kuka nuna a maimakon talakawa wanda ba su da iko, ba su da hanya. Ba ma a duniya ba, in Allah ya da lahira ma sai kun samu sakayya mai kyau. Da suna Allah mai jin ƙai mai rahama, zan karɓi waɗannan takardu domin gabatar da su ga shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu. Amma a ƙarshe ina kira ga masu son tada tarzoma a Kano, masu son ƙara shigo mana da ta'addanci. Kuna gani daga kusa da mu nan aka dinga shigo da su. To muna yin Allah wadai da irin wannan siyasa. Kuma muna ƙara nanatawa, za mu yi duk iya ƙoƙari mu hana tada tarzoma a Kano, mu hana kashe rayukan al'umma. Kuma muna gaya musu, ba fa za su zauna dindindin a duniya ba. Duk tsiyarka, duk dabararka, sai ka tafi. Ko in ka tafi, abin da ka yi shi za ka sakayya. Sai don kuma sha'awar wutar jahannama kake yi, to ka ci gaba da abin da kake yi. Kuma akwai misalai da yawa, ko baka mutu yanzu ba, akwai wahalar duniya, dan ɗan adam baya dawwama kan arziki ko mulki. Haka kuma ɗan adam baya dawwama a talauci. Saboda haka ko baka mutu da wuri ba, ka sani akwai tsufa, akwai cuta. Kana ji kana gani ana sannan kana gyaɗa kai, kana gyaɗa kai. Ba magana. To su ji tsoron Allah su ji wannan. Na biyu, ba za mu bari a ci gaba da wannan ba. Abu na ƙarshe shine in gode ma jami'an tsaro. I was touched.
But I've never seen such a solidarity from security agencies like this day. All the security apparatus were deployed to quash this unnecessary violence. They did an excellently. They performed excellently. I want to seize this opportunity to thank their leaders, to also thank all the personnel from all the security agencies. Muna gode jama'ar jihar Kano. Allah ya bar mu cikin kwanciyar hankali da lafiya. Lokacin da Allah ya ara mana na wannan mulki, Allah ya sa mu ci gaba da yin abin da ya kamata na tausayawa. Duk in kun ji ana Abba Gida Gida, Abba Gida Gida. Duk wanda kuka ji yana zagi, to maƙiyi ne wanda yake son ya saci kuɗin al'umma Abba Gida Gida ya hana. Duk wanda kuka ji yana zagi, to wanda yake son kar a ɗebo matasa ne a ba su jari, a koya musu sana'a, kuma kar a ilmantar da 'ya'yan talakawa. Muku wannan bai dame mu ba. Allah shi ke ba da mulki kuma ya ba mu, kuma na wani lokaci. To addu'an mu yanda muke rantsuwa da Alƙur'ani mu kamanta. Surutun mutane bai dame mu ba. Amma ƙofofin mu a buɗe suke kullum, ni mai son shawara ne. Kamar yadda kuka zo yanzu, duk wanda yake da abin da zai ba da shawara, shine dalilin da ya sa muka ƙirƙiro wani system na sa akwatuna a makarantu, a ofisoshi, a kasuwanni. Duk mai shawara wanda ba zai iya zuwa gwamna ba, ba zai iya ganin gwamna, ya rubuta ya je ya jefa. Duk sati za mu je duk mu buɗe. Mun sa babban kwamiti wanda za su dinga karantawa, ana shortlisting, ana faɗa dukkan abin da mutane suke ciki. Na gode muku. Assalamu alaikum warahmatullahi.
So alhamdulillah, that has been the response by